Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah mai girma da ɗaukaka. Yadda wata mage ta ja hankalin duniya a yayin da ake gabatar da sallar tarawih cikin jam'i. Lamarin ya faru ne a ƙasar Algeria. Ana tsakiyar gabatar da sallar tarawih, kwatsam sai ga wata mage inda ta yi tsalle tare da haye kafaɗar liman a yayin da yake gabatar da karatun Alkur'ani cikin murya mai daɗi wacce take ratsa zuciya har jiki. Limamin bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen tausasa wa magen tare da shafa jikinta da nuna mata ƙauna da tausayi a gare ta. Haka limamin ya ci gaba da shafa jikinta har ta haye kafaɗarsa, daga ƙarshe ta sauka da kanta. Tun bayan bayyanar bidiyon, lamarin ya ja hankalin al'ummar duniya inda kowa ke tofa albarkacin bakinsa. An yaba wa limamin matuƙa da ya fito da hoton Musulunci na tausayawa hatta ga dabbobi. Babban abin lura dai a nan shi ne, Musulunci addini ne na rahama da tausayi ba wai ga mutane ba, hatta ga dabbobi. Bara kuma mu saka muku bidiyon dai don ku gane idonku, kar ya zama iya labari muka baku ba tare da saka muku wannan bidiyo ba domin ku ga yadda Allah yake ikonsa. Kamar da yadda muka zayyana muku, limamin da yana tsaka da raira karatun Alkur'ani mai tsarki. Wannan kyanwa ko mu ce mage ta zo ta yi tsalle ta hau jikinsa ta je zuwa kafaɗarsa. A lokacin da take ƙirjinsa ya rungume ta har ta koma saman kafaɗarsa, bai kuma tuhume ta ko ya kore ta ba. Ga dai bidiyon ɗan kuma ku ganewa idanunku.
ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. إن تتبعون إلا الظن وإن